بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Laraba, 5 ga watan Jumadal Akhir a shekara ta 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan 11 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Ƙofar Wambai a birnin Kano. In ba manta ba, muna karatu cikin Kitabul Buyu, inda muka fara karatu cikin babu ma nahallahu anhu min al-buyu'i, kuma mun tsaya ƙarshen hadisi mai lamba ta 252. Da haka za mu tashi hadisi mai lamba ta 253. Malam ya ce al-hadithu thalith wal 50 ba'da al-mi'atayn, hadisi na 253. An Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Qala, Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana an tulaqqar rukubanu, a taro baƙin 'yan kasuwa daga wajen kasuwa zuwa cikin kasuwa don a yi musu ciniki kamar yadda ake yi a kasuwanninmu. To annabi ya hana wannan, shine cinikin tare, kamar yadda mun yi bayani a darussanmu na baya. Akwai mutanen da zaka same su a kasuwa, musamman kasuwannin da suke ci lokaci bayan lokaci, ko sati-sati, ko wata-wata, ko sati bibbiyu, ko makamancin haka, ko duk bayan kwana uku uku. Irin waɗannan kasuwannin galibi zaka samu mutanen ƙauye suna kawo kaya. Wani zai kawo hatsinsa, wani zai kawo zakaransa, wani zai kawo bunsurinsa da sauransu. To sai wasu su rinka tsayawa a bakin kasuwa, da sun ga motoci sun ɗauko irin waɗannan ƙauyawan sun kawo su kasuwa, sai a maza a je a tare su. Wannan ya kama wancan, wannan ya kama wannan, wannan ya kama wannan. Da haka idan suka tare su, wani lokaci sai su je su ba su waje su zauna, kila ma har a dama musu fura, ko a ba su ruwan sanyi, ko a sai musu lemo. Shi mutumin karkara ana iya ruɗarsa da abu ɗan ƙanƙani. Lemon nan mai ɗan sanyi, kai zoɓa rodo in ka sai masa shi ka gama biyansa. Wani ya sha damun fura nan take, kuma ga sanyin rumfar kasuwa, sai ya hau bacci. To shi kuma sai ya karɓi zakaran, ko ya karɓi geran, ko ya karɓi abin dai da ya kawo, sai ya tafi cikin kasuwa, sai ya je ya siyan masa. Ya siyar yadda ya ga dama, ya zo ya bashi abin da ya ga dama. Abin da nake nufi da ya siyar yadda ya ga dama, ba zai siyar masa irin cinikin da ake a kasuwa ba, tunda ya san ba ƙauye ne, kuma shi daman buƙatar kuɗin ce ta kawo shi, kuma bai san farashi ba, ko nawa aka siya siyarwa zai yi. Saboda kwai a baka ne ya fi kaza a kurki. Idan ana sai da kwanon gero ₦50 50, sai ya zo ya bashi 30 30, ya zare masa 20 20, ko ya bashi 40 40, ya zare masa 10 10. To wannan kuɗin da ka zaran masa haramun ne. Na farko, ba da izininsa kai ba, ka cuci ciki, ka cuci waje, ka daki ciki, ka daki waje. Su kuma 'yan kasuwa, da ka ba su ya zo ya yi cinikayya da su, to su za su ribaci wannan sauƙin nasa da wannan ɗan rashin wayewar tasa da wannan ƙauyanci ƙauyancin nasa. Saboda mutane haka Allah ya yi su, wani mai wayo, wani matsakaici, wani dolo. Ubangiji yana da damar ya yi mu dukkan mu wayayyu, yana da damar ya yi dukkan mu dolaye, yana da damar ya yi mu dukkan mu masu matsakaicin hangen nesa da tunani. Amma me yasa ya bambanta? Dan wasu su amfana da wasu. In ka fiye wayo, in mu'amala ta haɗa ku da mai ɗan saisa saisan wayo, sai ka amfana, ba wai ka cuce shi ba, a'a, ka amfana. Ɗan rashin wayan nasa ne amfanin, ba cuta ba. La'alla aikin da za a yi a ce ana biyan albashi 100,000 100, shi in ɗan mai rangwamen wayo ne, in ka bashi 50,000 sai ya maka. Misali, zakaran da in an ɗaga shi aka ji nauyinsa za a siye shi 10,000.
To shi saboda rangwamen wayansa, in ka latsa shi 7,000 ma sai ya siyan maka. Wannan hikima ce ta Ubangiji. Shi yasa kar ka ga mutum ya fiye wayo ka ɗauka cewa ba wata hikima da yasa Allah ya yi shi haka. Kar ka ga wawa ka ɗauka ba shi da amfani, kowa yana da amfani. Kuma hatta wanda kake ganin wayayyen a binni, ai ba a ko ina ake wayo ba. Wayayyen binni in ya je ƙauye shi ma buga ma ake yi. Yasa suke cewa wawan ka nawa. Kai kana ganin ka waye a birni, kila ma professor ne kai a jami'a, amma ka je ƙauye ka gani wani bai taɓa zama a teburin makaranta ba. In dai ka ce za ka shiga harkarsa, to shi ma sai Allah ya bashi dama ya ɗan. To da haka shi yasa wani mai hikima ya ce annasu bin nasi min badawin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa in lam yash'uru khadamu. Mutane da kuke gani, ƴan birni da ƴan ƙauye, kowa da ranarsa, kowa da amfaninsa, ko sun sani ko ba su sani ba, suna amfana junansu. To da haka wannan shine. To waɗanda suke shiga irin wannan tsakanin na su taro ɗan ƙauye su aje shi a wani waje, su karɓi kayansa, su zo su yi ciniki na gada gada ƴan birni, to suna cutar ɗan ƙauyen kuma suna cutar ƴan birnin. Sun cuci ɗan ƙauye domin sun siyar da kayansa ba su ba shi kuɗin yadda ya kamata ba. Sun cuci ƴan birni domin sun hana musu damar su yi mu'amala da ɗan ƙauye, su ma su ɗan amfana da ƙauyencinsa. An gane ko? To wannan shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan nau'i na ciniki wanda ake kira da talaqqi ar-rukuban, taro ƙauyawa ko taro baƙi da suka zo kasuwa ba su san yanayinta ba, dan a zo a yi musu ciniki. Wa ayyabi ahadirul libadin, kuma annabi ya hana ɗan birni ya wa ɗan ƙauye ciniki. Shi ma dai wannan kamar wancan ne, kar ka shiga tsakanin mai siye da siyarwa domin me? Domin ka hana wani ya amfana da ɗan uwansa, ka bar su su cinikin su. Ba laifi ba ne bako ɗan uwanka daga ƙauye ya zo zai yi siyayya, ka raka shi kasuwa dan kar a bashi kaya jabu. Amma in an zo tattauna ciniki ba ruwanka, kar ka sa baki, ka kau da kai, ka bar shi yayi cinikin sa. Ko shawara kar ka bashi, sai dai ka gaya masa kyan abin. In ya ce wannan mai kyan ne, eh mai kyan ne, to nawa ake saya? Ya ce ba nawa ba ne, ga mai kayan nan, kawai ka kau da kai. To kai haka baka saba wa shari'a ba. Amma matuƙar zaka sa baki, to ka saba wa shari'a. Allah bai yarda da wannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Qala, mai ruwaya ya ce, fa qultu li ibn Abbas, sai nace da Abdullahi dan Abbas, ma qawluhu hadirul libadin, me annabi yake nufi da ya ce kada dan birni yayi wa dan kauye ciniki? Qala, sai Ibnu Abbas ya ce, la yakunu lahu simsaran, kada ya zame masa dillali, kada ya shiga tsakani. Wannan shine dillanci ko? Ka shiga tsakani, ka ji daga wancan, ka ji daga wancan, a fitar da natija, nawa ka siya, nawa ka siyar. To kakkai masa haka, ka bar su kawai su tattauna i junansu, su yi ciniki i junansu. To wannan shine abin da shari'a take so, dan Allah ya halatta wa mutane dama i junansu su amfana da juna. An gane ko? Sheikh Bassam ya ce ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da za mu ciro na hukunce hukunce cikin wannan hadisi. Na farko, annahyu an talaqi alqadimina, an hana taro waɗanda suka zo kasuwa, libai sil'atihim, dan a sayar da kayansu ko dan su sayar da kayansu, to an hana ka taro su. Wa shira'a minhum, kuma an hana a siya daga gare su a wajen kasuwa, qabla an yasilu ila suqi, kafin su iso cikin kasuwar. Ba a yadda da irin wannan ba, ka bar mutum ya shigo cikin kasuwa ya zo ya ciniki. An gane ko? Fannahyu yufidu at-tahrim, wannan hanin yana nuna haramci. Wannan ka'ida ce ta malaman usul. Idan dai aka ce abu haramun, an hana, to ana nufin haramun ne asalinsa. An fahimci wannan? Sai ce wasa ya'ti qariban, kuma bayani zai zo nan kusa, annal bai'a sahihun aw batilun, shin cinikin yangantacce ne ko batacce ne? Abu na biyu, alhikmatu fin nahyi, me yasa shari'a ta hana irin wannan nau'i na cinikayya da mu'amala? Li alla yukhda'u, dan kar a cuci ƴan ƙauye, a yaudare su, ai musu zamba cikin aminci. Fayashtara minhum sila'uhum bi aqalla min qimatiha bi kathirin, kar a sayi kayan su da abin da yake ƙasa da kuɗin da ake siya a kasuwa, dan an san su ba su sani ba, wanda wannan yana faruwa sau da dama. Abu na uku, tahrimul bai'i ala bai'il muslimi, kuma an hana cinikayya ta musulmi akan cinikayya ta musulmi. Wannan ya fita daga nan ya koma hadisin can baya ko? A iya wannan hadisin da muka karanta babu wannan. To da haka a hadisin da muka karanta a baya shi kuma akwai hanin ciniki akan cinikin ɗan uwanka amma musulmi. Wani ana tayi ana ciniki da shi, kai kuma ka zo ka sa baki. Malamai suka ce ko ƙasa da kuɗinsa za ka faɗa ma an hana, ballantana galibi ƙari ake yi. Ana ciniki za a sayan masa da wannan abin ₦10, kai kuma sai ka zo ka ce to na ba da ₦11 dan a bar cinikin da shi a dawo gare ka, to haramun ne. To malamai suka ce ba ma sai kayi ƙari ba, kai ko ca kai ni na siya ₦9, ai ka san ba za a bar mai 10 a dawo wajenka ba ko? To ko hakan kai kayi laifi. Saboda shi a ka'ida ta ɗan adam, in dai wani ya zo ya sa baki kana ƙoƙarin samun abu dan a hana shi kai ka samu, to sai ka ji haushinsa. To ba shi yasa shari'ar musulunci ta rurrufe waɗannan ƙofofi wanda za su haifar da gaba tsakanin al'umma da fitintunu. Na daga cikinsu irin wannan yin tayi akan tayin wani, ko neman aure akan neman auren wani, duk wannan yana jawo fitina, yana jawo gaba, yana jawo ƙiyayya. Wa huwa an yaqula liman ishtara sil'atan bi'ashara, shine kamar ka ce ga wanda yake siyan kaya ko yake cinikin kaya da 10, ma'ana ₦10, sai ka ce indi misluha bi tis'a. Ma'ana ko ya zama cewa ciniki ne na siyarwa ko ciniki ne na siya. To in ciniki ne na siya shine misalin da muka faɗa a baya. In na siyarwa ne, an zo rumfar maƙocinka a kasuwa, an ɗaga kayansa ana ciniki, nawa? Ya ce ₦10, kai kuma sai ka tsoma baki ka ce ni zo wajena in siyan ma ₦9, shi ma haramun ne. Da haka ko siya za a yi ko siyarwa za a yi, an hana ana cinikayya wani ya tsoma baki, ko da ragi zai yi, yin hakan haramun ne. Da haka ya ce wa misluhu shira'u ala shira'ihi, misalin sa kaman ciniki ne akan ciniki. To haka nan siye akan siye, siyarwa akan siyarwa, duk ɗaya ne. Ta ayyakula liman ba'a sila'atahu bi tis'a, kamar mutum ya faɗa ga wanda ya sai kaya na wani da kuɗi misali 9, sai ce indi fiha 10, ni ba ni siyar mun zan baka 10. Liyufsakha al-aqdu ma'al awwali, dan ya bata cinikin da na farko, wa yuqadu ma'ahu, azo a kulla shi sabon ciniki da shi. Wa mahallu tahrimi, wajen haramcin, fi zamani khiyaril majlisi, a nan take ne, a nan take cinikin ya haramta, yin irin wannan mu'amala ta haramta. Aw khiyaru sharti, ko har zuwa lokacin da garanti zai kare. An gane ko? To har zuwa lokacin da garanti zai kare, matuƙar irin wancan cinikin aka kulla, to haramcin yana nan. Misali kaya ne in an siyar da su akan ba da garanti na wata ɗaya, to amma a wajen siyan su an yi irin wancan cinikin, kila wani ya sa baki a cinikin wani yayi ƙari ko yayi ragi, to har tsawon watan kayan cinikin ya ɓaci, har tsawon lokacin da garantin zai ƙare cinikin ya ɓaci. An gane ko? Akwai kuma kayan da da ko rabu to magana ta ƙare, daman su iya rabuwa ce ciniki ya faɗa. Yanzu misali mutum ne yake sai da mangwaro, da ka siyi mangwaron ya tura kurarsa ya tafi, ai magana ta ƙare. Ba sai ya kai ƙofar bakin ƙofa ka ce dawo da mai mangwaro na fasa siya. A'a, akwai kayan da su cinikayyarsu da an rabu magana ta ƙare, amma akwai kayan da cinikayyarsu dan an rabu bata ƙare ba. Yanzu misali waya hannu, mutum ya je ya sayo waya, sai da ya dawo gida ya buɗe ta a kwali ya ga matsala, ai kaga zai dawo. Baya yiwa a ce cinikin waya kawai da an rabu shikenan. Wani lokaci zaka ga wani garantin ma sai ya kai shekara, wani garantin ma sai ya fi haka. Kamar yadda na taɓa gaya muku, na je zan sai panel na sola, aka ce min garantin su shekara 30, har da na shekara 50. Ai dariya. To ana ba da labari har akwai garantin da za a ce maka shekara 100. Akwai manyan kayan da manyan kamfaninnika suke kerawa saboda sun yadda da kayansu, garantin shekara 100 ne. Ka garantin shekara 100 kwa ɗan adam. To sannan duk wannan abubuwa da aka faɗa, wa misluhu almuslimu fi dhalik az-zimmi wa inna ma kharaja makhraj al-ghalibi. Malamai suka ce da musulmi da zimmi, ma'ana kafirin amana, duk hukuncin ɗaya ne. Yadda ba a yadda musulmi yayi ciniki akan cinikin ɗan uwansa musulmi ba, to haka ba a yadda musulmi yayi ciniki akan Kafirin zaman lafiya ba, kafirin amana ba. Domin shi ma kafirin amana ana so a zauna lafiya da shi, ana so a kiyaye masa alfarmarsa. To da haka a nan yana da alfarma ko bata kai ta musulmi ba, amma dai zai ci albarkacin wannan zamantakewa da wannan yarjejeniyar zaman lafiya da aka yi da shi. Sheikh Basam ya ce wa qad qala Ibn Abdul Barri, Ibn Abdul Barri Namari, ɗaya daga cikin malaman Malikiya, ya ce ajma al fuqaha ala annahu la yajuzu dukhulul muslimi ala dhimmi fi sawmihi. Malaman musulunci sun yi ijma'i bai halatta ba musulmi ya shiga ciniki da ake yi da kafirin amana, yayi tayi akan tayinsa, bai halatta ba, ijma'i ne. Illa al-Auza'i wahdahu, Imam al-Auza'i ne kadai ya saba a wannan ijma'i. Abu na gaba, mislul bai'i fi tahrimi khitbatun nikah ala al-khatib qabla, kamar ciniki, kamar neman aure, yadda ba a sa baki akan cinikin wani, haka ba a nema akan neman wani. Wa kadhalika alwaza'ib, haka nan dukkan sauran ayyuka, ba sai kawai ciniki siye da siyarwa ba, ko sana'a ce, an ba wani aiki, an yi ciniki da shi, an yi komai, ya ce daga nan zuwa rana kaza a zo a karɓa, baka da damar ka zo ka ce ni kawo min, ni zan maka a ƙasa da haka. Ko da rage masa kuɗin kai haramun ne. Dan mu fahimci wannan, kar mu ɗauka sai a ciniki, har a sana'a. Domin wani yanzu zaka iya kai ɗinki a caje ka kuɗi kaza, kuma a ce nan da rana kaza ka zo ka karɓa. Da ka taho ka gamu da wani telan, shi kuma ya ce maka to me ya ce maka, a nawa ya ce zai ma kaza, kuma wace rana za ka karɓa kaza, ce kawo ni zan rage maka kuma, to shi ma haramun ne. Sawa'an mai ƙera takalmi ne, shi ma haka ne, kai ko mai gini ne. Ma'ana duk wata mu'amala dai ba a so ka shiga wa wani ka ɓata masa harka, kamar yadda suke faɗa, ba kyau. Abin da yake faruwa a na cinikin shine zai faru a irin nan ɗin ma. Gaba ce za ta ƙullu, haushi ne zai ƙullu, ƙiyayya ce za ta ƙullu, an gane ko? Da haka shi yasa aka ce wa kadhalikal waza'ifu wal a'malu, haka dukkan sauran ayyuka na sana'a da kuma wanda ake yi na jiki, kal muqawalatu wal ijaratu, kai haka nan ma maganganu na baka da kuma ayyuka na ƙwadago. Hatta lauyoyi akwai wannan dokar a tsakaninsu. Musulunci ya sa ta, kuma dokar ƙasa ma ta tabbatar da ita. Idan kana kes, wani lauya ya tsaya maka, ya caje ka kaza da kaza da kaza, to ba damar wani lauyan ya zo ya karɓi wannan kes ɗin. In yayi haka, shi ɗan uwansa lauya zai iya kai shi ƙara ƙungiyarsu ta lauyoyi, kuma za a hukunta shi. To kaga wannan ka'idar asalinta a menene? A musulunci ce, amma har dokar duniya, dokar Turawa ta kwafa, ta ara, ta yafa. Wanda ba musulmi ba ko musulmin da bai karanta musulunci ba sai ya ɗauka asali daga wajensu ne, amma daga musulunci ne. To haka nan hatta aiki na ƙwadago na jiki, wa ghairu zalika min al-uqudi, da ma wani haka na daga sauran hulɗoɗi, li'anna al-ma'ana al-mawjuda fil bai'i wa huwa itharatu al-adawati wal baghdha'i mawjudun fil kulli. Domin hikimar da shari'a ta hana abin dan shi, to akwai duk a cikin waɗannan abubuwa, ko illar akwai ta duk a cikin waɗannan abubuwa. Mecece illar? Shine haifar da gaba da ƙiyayya tsakanin mutane. To duk a cikin waɗannan hulɗoɗin, in dai haka za ta gudana, to gaba za ta faru. To sannan abu na biyar ya ce annahyu an bai'il hadiri lil badi wa sifatuhu, kuma an hana cinikin bako ga ɗan gari ga bako. Sai ce yadda abin yake, ay yaqaduma may yuridu bai'a sil'atihi min ghairi ahli al baladi, shine mutumin da yake son ya sai da kayansa ya zo, amma shi ba ɗan gari ba ne, bai san kan kasuwa ba, bai san farashi ba. Fa yatawalla bai'aha lahu ahadul muqimin fil baladi, sai wani ɗan gari ya zo ya karɓa ya je ya masa ciniki. To an hana wannan. Fa taharimuhu, haramcin wannan, mukhassasun ko mukhassisun li hadisin dinin nasiha, ya taƙaice ma'anar hadisin addinu an-nasiha. Domin hadisin addinu an-nasiha a ma'anarsa ana nufin zaka taimaki ɗan uwanka a kowane ɓangare. Duk inda kaga ɗan uwanka musulmi yana buƙatar taimako, zaka taimake shi. Addinu an-nasiha, addini ɗan nasiha ne. To amma banda a ciniki, in kai ɗan ƙauye ne, shi ɗan birni ne. Ina fata an gane. Da haka hadisin la yahillu la yabi'u hadirul libadin ya nuna Addinu an-nasiha banda ababin cinikin ɗan birni da ɗan ƙauye. A nan kan ba za ka ce za ka taimake shi ba, irin wannan taimakon shari'a ba ta yarda da shi ba, domin taimako ne da zai haifar da me? Gaba da ƙiyayya tsakanin al'umma. Abu na shida, wal hikmatu fin nahyi ighla'u saman sil'a alal muqimina. Hikimar da ta sa shari'a ta hana, saboda kai da za ka yi wa ɗan ƙauye ciniki, to yanzu za ka tsananta wa kuma 'yan gari, za ka siyan musu da farashi irin na gari. A madadin inda shi ɗan ƙauyen ne zai siyan musu da kansa, to sai ya siyan musu da farashin da yake ƙasa da na gari, wanda kuma su za su amfana. Kuma su ma in suka samu sauƙi, wannan samun sauƙin nasu zai sa su ma su sauƙaƙa wa mai siya. Amma shi ciniki, gwargwadon yadda ka siyo da tsada, haka kai ma kake sa farashi. To da haka idan kai ma ka samu da sauƙi, kuma aka yi sa'a ɗin kai mai tausayi ne, mai neman ladan Allah ne, to kai ma sai ka ɗan sauƙaƙa. To kaga duk wanda ya hana a samu sauƙi a ciniki, to ya ba da taimako wajen a tsananta wa al'umma kenan. Idza ba'aha alaihi ahadun minhum bi khilafi ma idza kanat ma alqadimi faja'a falijahlihi bis-si'ri la yastaqsi jami'a qimatiha fayahsula bidhalika si'atan alal mushtarina. Abu na bakwai, domin Malam Bassam ya jero abubuwa da yawa na fawaid, ba dukansu za mu karanta ba, amma dai bakwai sai ce qayyada ba'dul ulama'i at-tahrima bi shurut. Wasu daga cikin malamai sun ƙayyade haramcin da wasu sharuɗa, suka ce ahammuha, mafi mahimmancin sharuɗan, ay yaqdima albadi li bai'i sil'atihi, ya zama mutum ya zo daga waje ne dan ya siyar da kayan, ba ɗan gari yayi wa ɗan gari ciniki ba, wannan daban. Yanzu idan kai ɗan gari ne, shi ma ɗan gari ne, kowa ya san kasuwancin, to kana da damar ka bashi ka ce je ka siya mun. Wannan shine dillanci na halal, an gane ko? Amma ya zama shi mai kayan ba ɗan gari ba ne, baƙo ne, kai kuma wanda zaka siyar masa ɗin ɗan gari ne, to shine ba a yadda ba, an gane ko? Wa ay yakuna jahilan bi si'ril baladi, kuma ya zama shi baƙon da ya zo bai san farashin gari ba, wannan ma yana daga cikin sharuɗa. Wa ay yakuna bin nasi hajatun ilaiha, kuma ya zama mutanen gari suna buƙatar kayan, kaya ne da mutanen gari suna buƙatar sa. Waɗannan sharuɗan a lura da su da kyau. Ya zama baƙo ne ya kawo kaya, ɗan gari zai masa ciniki, sharaɗin farko kenan. Ba duka su 'yan gari ba ne ko duka baƙi ne. In baƙo ne da ɗan uwansa baƙo, zai iya cewa je ka siyan mana, ni bari in huta, wannan ba laifi. In ɗan gari ne da ɗan gari, ɗaya na iya wakiltar ɗaya wajen ciniki, amma baƙo da ɗan gari to ba a wakilci a ciniki. Sharaɗi na biyu, ya zama shi wanda za ya kawo kayan bai san farashi ba, ya bayar ne dan a yi masa ciniki, shi a tunaninsa za a yi masa, za a samo masa riba, to shi ma wannan bai halatta ba. Sannan na uku, ya zama kaya ne da mutane suke buƙata. Allah ya samu dace. الحديث الرابع والخمسون بعد المئتين، حديثي نا 254، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, naha an bai'i habalil habalati, ya hana cinikin dan tayin ciki. An gane ko? A ya hana cinikin dan tayi na cikin mai ciki. Alhablu ana nufin ciki, alhabala mai cikin. To su mutanen jahiliya akwai wani nau'i na ciniki da suke saboda tsabar ganganci, saboda tsabar jahiliyar, ana ce da shi cinikin cikin mai ciki. Ai ka sa akwai jahilci, ka san me a cikin? Ba fa zamanin sukanin ba ne, kuma ko zamanin sukanin ne, tinkiya ane mata sukanin ne? Amma saboda tsabar ganganci su ce sun yi cinikin cikin mai ciki. To ba ma hakan da na gaya maka ba, abin ya fi haka hauhawa, kamar yadda za mu ji a sharhi. Kaga in cikin mai ciki ne ai hawa ɗaya ne ko? To ba haka ba ne ba. Cikin mai cikin, shi abin da ke cikin nata, shi ma sai ya girma ya yi ciki. Ai aiki sai jahiliya. To.
Manzo Allah ya hana irin wannan cinikin. Duk fa irin waɗannan ƙazance-ƙazancen na neman kuɗi, bayan ƙazance-ƙazance na aƙidun zuci, su manzo Allah ya zo ya ta tsaftace mutane. Allah ya turo shi yana karantar da mutane Qur'ani, ya koya musu jan baƙin, ya fassara musu ma'anar, kuma ya koya musu aiki. Daga nan sai kaga mutum ya fita tsaf, aƙidarsa ta wanke, daudar zuci ta fita, mu'amalarsa ta yi kyau, daudar abin da za a kai maka duk ta tsarkaka. Shine Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu fi dalalin mubin. Kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin duhu, duhu na didum. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wazkuru ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da gab kuke da ku fada wuta, sai Allah ya so ya tsare ku, ya tsame ku, sai ya aiko muku da manzo, ya saukar muku da littafi. Manzon nan ya zo a hankali a hankali, ya ja bakin, ya fassara, ya nuna yadda za a yi aiki. Daga nan sai kuke ja gefe daga wuta, kuna nisantarta, kuna nisantarta, har ya zama kun yi nesa da ita. Da haka Allah ya ce ku tuna wannan ni'imar da Allah ya muku, ba karama bace ba. To da haka idan kana karanta labarai na jahiliya zaka ji abubuwa na hauka, abubuwa na rashin hankali. Mutum ya haifi yadda ya haifa a cikinsa, ya raine ta, ya yanka mata ragon suna, sai ta tasa kuma ya je haƙa rami ya binne ta da kansa. Akwai jahiliyar da tafi wannan? Akwai rashin tausayin da ya kai wannan? Akwai rashin imanin da ya kai wannan? Kuma saboda an gada iyaye da kakanni ba za a daina ba, za a daina ba. Shi ma a gidansu haka haife shi da haka haka aka haife shi da wata yayarsa, kan ta tasa suka binne ta. Da haka tun ana jin abin ba daɗi ba daɗi har ya zama al'ada. An gada iyaye da kakanni. To haka shi ma ana nan ana nan ya zo ya haifi yarsa, duk ƙaunar da yake mata, da ta tasa sai je binne ta. Kaga wannan shine ƙarshen rashin imani, ƙarshen rashin tausayi. Zaka samu wani lokaci ita yarinyar da ake haƙa ramin za a binne ta bata san binne ta za a yi ba, amma cikin raha da tausayi ita kuma za ta zo tana kaɗewa baban ƙura, amma kwa kashe ta zai yi. Kuma da yawan iyayen ba wai ba sa tausayin ƴaƴan ba ne, wannan shine tasirin mummunan al'ada, tasirin a gaji barna, tasirin a gaji abu daga iyaye da kakanni mara kyau kuma a gaza canjawa. To tun ana jin sa ba daɗi har sai ya zo ya zama me jiki, har kai ne ma in ka zo ka ce ba a yi sai ka zama ka zo da bakon abu. Yanzu manzo Allah lokacin da ya zo ya ce musu ku daina binne ƴaƴanku, dan me zaka zo mana da haka, ka saba wa iyaye da kakanni, kaza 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 kaza. Kaga dai abu mai kyau ake sa su su yi, ƴaƴansu ne fa aka ce kar su binne, amma faɗa suke da wanda ya ce dan me za ku binne ƴaƴanku, saboda tasirin sun gada iyaye da kakanni. Wannan shine tasirin barna a batta tana gudana cikin al'umma. Hankulan mutane ne yake juyewa ya kife a kanta. Tun suna ganin ta ba kyau har za su zo su mai da ita mai kyau, har za su zo suna faɗa da mai kyan a kanta. Shi yasa duk lokacin da aka ce abu ba mai kyau ba ne ba, to a dage duk yadda za a yi ai haƙuri, mutane ba za su so ba, amma a rinka gaya musu. Dan haka barnar ta shige su. Ai ita ma barnar kansu saba da ita sai da suka ƙi me yadda da ita, amma yau da gobe saboda ta saba shikenan sai aka ga kowa ma to kai yanzu mu me ma na magana, tunda ma kowa ya yadda, tunda ma an saba. Haka to gaskiya ce tafi kamata a yi mata wannan tarbiyyar da tattalin tun mutane ba sa son jin ta, a rinka gaya musu. Tun an faɗa za su yi faɗa, har a zo in an faɗa su ce to ya muka iya, 'yan zamani, a je a hakan. To har ana nan za su karɓe ta irin yadda suka karɓi ƙarya, to gaskiya ya fi kamata su karɓa. Irin yadda aka yi haƙuri aka ɗau lokaci wajen ɗora su akan ƙarya, To haka za a yi haƙuri a jure wajen a ɗora su akan me? Gaskiya. In ta zama gaskiya shikenan. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba irin kalubalen da manzo Allah bai fuskanta ba wajen ya daidaita mutane, ya dawo da su cikin hayyacinsu. Abubuwan da suke wanda ko dabbobi ba za su yi shi ba, amma suka gaje shi iyaye da kakanni, suka yi masa riƙon ƙanƙam, a hankali manzo Allah ya rinka canja su. Kaga rashin sanin ya kamata, mutum ya zo yana kewaye ɗakin Ka'aba tsirara haihuwar uwarsa, ina hankali a wannan? Haka mutanen Makka suke yi. Mace za ta zo tana ɗawafi a Ka'aba tsirara haihuwar uwarta, duk suna kallanta. Tana waƙa al-yawma yabdu ba'duhu aw kulluhu wa fama ba da minhu fala uhillahu. Haka fa suke faɗa. Yau za mu tuɓe ko tsirara tik ko rabi da rabi, to ko ma wanne na buɗe ba ruwanku da shi. Haka fa suke faɗa. Ya za a yi lafiyayyen namiji mace ta gibce ta wajen tsirara kuma ta ce ba ruwansa? Kaga ƙarya ce. To amma fa haka suke yi. Haka manzo Allah ya rinka fama da su. Lokacin da aya ta sauka, ana sharar fagen hajjin bankwana, shekara ɗaya kafin manzo Allah ya haji, hajjin da shi kaɗai yayi a rayuwarsa dan ya koya wa duniya. Annabi in ya je wannan aikin hajjin a wannan shekarar, to abin ba zai yi kyau ba, domin zai ga mata tsirara suna kewaye Ka'aba, kuma a ce ga annabi a wajen, ai ba zai yi ba. To sai manzo Allah bai je aikin hajji ba a shekarar, sai ya tura Abubakar ya ce kai ka je, kai ne amirul hajji. Abubakar yana tsaka da tafiya sai ga ayoyi sun sauka. Sun yi sallama da annabi ya kama hanya zai tafi Makka, sai ayoyi suka sauka. Ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, mushrikai najasa ne, daga wannan shekarar kasa sake zuwa Ka'aba, kar a sake zuwa, wannan shine last warning. Sai annabi ya tashi Sayyidina Ali, da Ali ba zai je aikin hajjin ba, ya ce to ga ayoyin da suka sauka, ya karanta masa, riƙe su, maza sha kan Abubakar ka tare shi. Idan ya je zai yi huɗubar Arfa a wannan shekarar ya karanta su ga mutane, wanda ya nuna maka a shekarar masu tsirara sun zo. Lokacin da Sayyidina Ali ya sha kan Sayyidina Abubakar ya ce annabi ya turo ni, ya ce ca yayi in sauka ka hau, ko kuwa ya ce a'a, ca yayi dai in raka ka, amma ga saƙon da ya ce ka faɗa a huɗubar. La yahujjanna ba'da hadha al'ami mushrikun wa la yatufanna bil baiti uryanun. Daga wannan shekara ka wani mushriki ya sake zuwa mana Ka'aba. Daga wannan shekara kada wani ya sake zuwa haihuwar uwarsa ya ce zai yi dawafi tsirara. Abubakar ya tafi wannan sako da aka zo huɗubar Arfa ya sanya wannan saƙon. To daga nan an samu sharar fage, an ja kunnen kowa, an ba da notice. To shekara mai zuwa sai ga mai gayya mai aiki. Kaga duk wanda ya kuskure ya tsallako to shi ya ja. Idan aka zane shi in Hizba suka yi masa bulala ruwansa, an ce kar ya zo. To kaga yadda musulunci yanzu kai ka je aikin yanzu mutum ba ma guje ba, in akwai abin da ya fi ba ma guje wauta ya tafi Ka'aba tsirara. Amma da tsirara ake zuwa. In ma ka je baka yi tsirara ba kai ne abin mamaki. Qurayshawa tare hanya suke yi. Da ka zo da rigar ka suke kai bako, wannan ɗakin ba a kewaya shi da kayan baki. Ga kaya na haya, ko ka haya ko ka tuba naka kai tsirara. Haka fa suke yi. To kaga abin ba ƙarami ba ne ba. A lokacin ƙalubale bai sa manzo Allah ya ce to tunda sun gada, tunda sun saba, tunda an saba ji, a bar su haka. Ba a haka. Ba a haka. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin ire-iren abubuwa na kazanta da ya tarar akwai irin wannan cinikayya. An gane ko? Sheikh Bassam ya ce habalul habalati, abin da ake nufi da habalul habala sai ce bi fatihil ha'i wal ba'i fihima. Ha'un din ha ƙarami kenan ane mata fataha, ba'un din ita ma ane mata fataha. Habala, habala, alhabala, mana ha'un maftuha, ba'un maftuha. Sai ce wal habalatu, ita habala din jam'u habilin, jam'i ne na habil, ka zalimin wa zalama, kamar zalama jam'u zalimin ko, to habala jam'u habilin, kamar kataba jam'u katibin. Sai ce wal aktharu isti'malul habali lin nisa'i khassa, mafi yawa a luga in aka ce alhabalu ana nufin abin da yake banci mata, shine ciki. Namiji baya ciki, in dai ciki ne na haihuwa ko, da kaji an ce ciki ana nufin na haihuwa, to da wa ake? Mace, ko ta mutum ko ta wani mutum. Sai ce wal hamlu lahunna, haka nan kalmar hamlu da kalmar hamlu da kalmar habalu Duk na mata ne, wali ghairihinna, amma sai dai a luga idan aka ce habalu to sai macen mutum, amma idan aka ce hamlu to macen mutum da macen dabba duk ana kiran cikin su na haihuwa da sunan hamlu. Min inasil haiwani, daga matan dabbobi. An gane ko? To da haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan nau'in na ciniki. Mafi shaharar fassarorin da malamai suka yi wa wannan cinikayya guda biyu ne. Akwai fassarar da shi kansa Abdullahi dan Umar ne mai ruwaya yayi, ita ce fassarar farko. Akwai fassara ta biyu wanda sauran malamai suka yi. To da yawan malamai sukan gabatar da fassarar da shi Abdullahi dan Umar yayi akan fassarar sauran malamai. Me ya ja aka samu tukuna fassarar biyu? Saboda a Larabci akwai kalmar da idan ka zo Makka ma'anarta a wajen mutanen Makka daban, in ka je Madina ita din zaka faɗa, amma su mutanen Madina ma'anarta a wajen su daban. Kuma kowa ya san haka. Yanzu akwai kalmar da in ka faɗe ta a Kano baka yi batsa ba, in ka je Sokoto irin ta zaka faɗa, amma da ka faɗe ta za a ce baka da kunya, baka da mutunci, wannan batsa ce su a wajen su, ita ce dai kalmar. To ana samun irin waɗannan kalmomin a babin ciniki, a samu kalma a wajen 'yan kasuwar Kano in suka ce kasu kaza suke nufi, da za ka tsallaka 'yan kasuwar Sokoto in ka faɗi wannan su ba haka suke nufi ba. To wannan yasa sau da dama manzo Allah sai faɗi kalma a babin kasuwanci ya ce nau'in kasuwanci kaza haramun ne, to sai mutanen Makka su bashi fassara, mutanen Madina sai su bashi fassara, to wannan sai ka samu fassara ta yawaita. To amma akwai ka'ida da mun sha faɗa, malaman hadisi suna cewa arrawi adara bima rawa. Marwaicin hadisi ya fi kowa sanin me hadisin yake kunshe da shi na ma'ana. Shi yasa idan sahabi ya rawaito hadisi ko tabi'i sai ya fassara wata kalma a cikin hadisin, to fassararsa ta fi ta kowa ƙarfi. Ana gabatar da tasa fassara akan duk fassarar da ba tasa ba, musamman in ta ci karo da tasa. To ga fassarori guda biyu da malamai suka bawa bai'u habalil habalati ta fuskar ma'ana. Na farko Sheikh Bassam ya ce fa imma ay yakuna ma'anahu at-ta'liqu wa dhalika bi ay yabi'a hu ash-shay'a bi thamanin mu'ajjalin bi muddatin tantahi bi wiladatin naqa. Na farko wasu malamai suka ce abu ne zan siyar maka shi, amma sai in ce ba zan biya ka kuɗin ba sai taguwata ko taguwarka da take da ciki ta haihu, ɗan da ta haifa shi ma sai ya girma ya yi ciki ya haihu, sannan zan biya. Ciniki ne na bashi, amma ba za a biya ba sai wannan lokacin ya cika, sai a kawo wannan lissafin. To musulunci ya hana wannan, tare da cewa musulunci ya yarda da cinikin bashi, amma me yasa ya hana wannan? Saboda a cikinsa akwai garari, akwai jahala. Na farko tukuna cewa ba za a biya ba sai taguwa ta haihu, wa ya san za ta haihu? Wa ya san ma cikin akwai shi? Ta yi ai kumburin ciki ne kawai, ba ciki ba ne na haihuwa. Ta yi wata cuta ce a cikin cikin ya kumbura, zai iya yiwa haka ko? Abu na biyu, wa ya san cewa abin da take da shi a cikin in ma cikin ne mace ce? Haka sai Allah. To amma su sai su ce sai taguwa ta ta haihu, yar da ta haifa ita ma sai ta girma ta yi ciki ta haihu sannan zan biya. To waye ce ya ce? In ɗa ne kuma fa? Sannan idan ma yar ce sai ta aka haife ta, to waye ce maka ita za ta yi tsawon ran da har za ta haifa? Duk wanda aka haife shi ne shi ma zai haifa? Wannan garari ne, wannan ƙulla abu ne akan abin da yake ba a san shi ba, majhuli. Shine abin da ake kira da bai'ul jahala. Ciniki ne wanda a cikinsa akwai jahala, rashin sanin takamaimai. Yanzu wannan cinikin inda fa za a fayyace shi kawai kamar ca kake ba ni kayanka ni kuma sai baba ta gani, shikenan. Ni ka bani kayanka amma ranar da zan biya ka kuɗin bai da lokaci. Wannan shine kawai. Wani mai hankali ne zai yadda da wannan? To amma da yake sun san ba wani mai hankalin da zai zo kawai ya kasa kaya a kasuwa ka zo ka ce masa nawa nawa wannan kayan, kaza kaza, to ba ni na siya, amma fa sai ranar da jaki ya ƙaho ko kawai ya san ai sai ya dake ka. Da ba sai su yi wani terminology, su yi wasu dabaru dabaru su ce to zan biya amma sai nan da kaza kazan nan da an san yana da wahalar yiwuwa. In haka ake kasuwancin mutane sai wa zai zo ya kasa kasuwancin kayansa a masa haka? To amma dai wannan yana daɗa fito maka da in an kira su da lokacin jahiliya ka san fa jahiliya ce, kar ka ɗauka zalunta su aka yi, jahiliya ce ta gaske.
Mutanen da uba zai mutu ya bar mata, amma ɗansa babba duk ya gaje matan kuma su ma ya mai da su mata? Ko a cikin dabba, ko wace dabba take wannan? Wannan shine ƙarshen ɗan akuyanci. Ai da wannan bunsuru taure ya bambanta da sauran akuyoyi. Ko a cikin dabbobi irin jinsinsu ne kawai suke wannan sakarcin. To amma an yi zamanin da mutane suna amsa sunan mutane amma suna irin wannan mu'amala. Matar babanka ta zama matarka. Da haka wannan yana daga cikin wautarsu, yana daga cikin abin da yasa aka kira su da suna jahiliya. Thumma wiladatu alladhi fi badaniha, to sannan bayan ita ta haihu kuma cikin ta ita ma har sai ta girma ta yi cikin kuma ta haihu. Wa nuhiya anhu, an hana irin wannan ciniki ne lima fihi min jahalati ajali thamani, saboda ba a san ranar biyan kuɗin ba. In dai an ce ranar biyan kuɗin har sai wannan taguwa ta haihu, dan da ta haifa ko yadda ta haifa ita ma sai ta girma, ita ma sai ta yi ciki, ita ma sai ta haihu, to kawai daidai yake da a ce ba a san ranar biyan kuɗin ba. Na san ranar biyan kuɗin ba. To wannan shine illar da yasa aka hana wannan ciniki. Wal ajalu lahu waqa'a fi thamani fi tulihi wa qasarihi, kuma lokacin da aka ɗiba ya auku akan cinikin ta yuye tsawo ta yuye gajarta, amma dai saboda rashin takamaiman wani lokaci ne yasa shari'a ta hana. Domin shi wanda ya karɓi kayanka ya je yana mora, kaga shi yana mora, to ina abin da ya baka a madadin morar kayanka da yake bai baka ba, yaushe zai baka ba a sani ba, ya zama zalunci, ya zama akalu amwalin nasi bil batil. Wannan fassara ta farko kenan, ita ce fassara Abdullahi dan Umar. Wa imma ay yakuna, ta fassara ta biyu, wa imma ay yakuna ma'anahu, wasu malaman suka ce ma'anar bai'u habalil habalati, ma'anarsa za ta iya kasancewa bai al ma'adumil majhuli, cinikin abin da babu shi kuma ba a san shi ba. Wa zalika, ta yadda bi ayyabi ahu natajal habli, ka siyar min da ‘yar da taguwar ka za ta haifa, allazi fi baɗanin naƙa, wanda ke cikin taguwar, almusinna, wanda ya kai shekara, wa nuhiya anhu, to shi kuma wannan an fahimci wannan nau'in. Bambancin fassara Abdullahi dan Umar, cinikin na wani abu ne daban, amma biyan kuɗin ne sai taguwa ta haihu, ita ma ɗan cikin ta haihu. To amma a fassarar malamai ta biyu suka ce a'a, cinikin ɗan cikin taguwan ne, ba wai wani kaya daban aka yi cinikin ba, a'a, mutum ne ya zo ya ga taguwarka tana da ciki, ciki ya kai ciki, tashi da ƙyar, zama da ƙyar, sai ce to na sayi wannan ɗan da ke cikin taguwar taka, nawa za ka biya? A nawa zan biya ka? To kaga ya za a yi cinikin ɗan da ke cikin taguwa, an san zai zo da rai? An san meye shi ma? Ba sani ba. To wani lokaci abin yakan fi haka ma, sai a ce na sayi ɗan da ƴar cikin taguwar ka za ta haifa. Aiki sai jahiliya. Ba wai ita taguwar da take da ciki ba aka siya, ba ɗan da ke cikin cikin ba aka siya, a'a, jikan. Mun aro wannan kalmar ta jika ko, wanda ba a ce dabbobi ya da jika, su ba su da wannan tsarin, sai dai a yi tajawuzan. Ma'ana idan mutum ya ƙware a wajen magana, to shi ne zaka ji ya ce ga jika akuya, amma akuya ai bata da jika, to waye uban, waye ɗan? Haka su a babin dabbobi ba magana jika, kaka, ɗa, babu, saboda su tsarin da Allah ya musu ba irin wannan ba ne ba. Ina fata an gane. To amma dai akan faɗi haka dan mutane su fahimta. To a nan ana nufin jikan, ma'ana ɗan da ƴar cikin za ta zo ta haifa shi ake ciniki tun ba a haifi uwar ba. To shine Bassam ya ce wa nuhiya anhu, shi ma wannan an hana, lima fihi min ad-darari al-kabiri wal gharari, saboda a cikin sa akwai cutarwa babba kuma akwai garari, kasada kenan. Fala yu'lamu, ba a san ba, hal yakunu unthan, dan cikin ma mace ne, wa hal huwa wahidun, shin ma ɗaya ne, au isnani, ko tagwaye ne, wa hal huwa hayyun, shin za a haife shi da rai, au mayitun, ko a mace zai zo, wa majhula muddatu husuliha, kuma ba a san lokacin haihuwar ba. An gane ko? Sai ce wa hadhihi min al bai'ati al majhula, wannan yana daga cikin cinikayya wanda ake yin su na kasada, ba a san su ba, allati yakthuru dararuha wa gadaruha, wanda cutar wasu suna da yawa kuma yaudara a cikin su tana da yawa. Fataqdi ila al munaza'at, galibi sukan kai, fatafdi ila al munaza'at, suna kaiwa ga rikice-rikice. To makamancin wannan da muke ganin su jahilai suke yi, Irinsa ne mafi yawancin cinikin da muke online a yau. Shine bizzat. Kawai ka zo ka zuba kuɗi a iska, kai baka ga kamfanin ba, ai kamfanin a online ne, ai a internet yake, ka ji wata hauka. Ka tura musu miliyan 60, miliyan 70, har miliyan 100, har sama da haka. Rana tsaka kawai sai wallet ɗin ta ɓata, a neme ta a rasa. Wani saboda ya haukace ba sai ya tafi wajen 'yan sanda, to su kama ma iska, aljanu za su kama ma. To idan muna kallon jahiliya wawaye, wautan mu ta fi tasu. Ku auna ku gani, da mutumin da ya zo ya ce zai siyi cikin taguwa ko jikar 'yar taguwar da take ciki zai siya, da wanda ya je ya saya intanet ba hauka. Wallahi wanda ya sai intanet ya fi hauka. Saboda shi wannan ya ga taguwar kuma ya ga cikin ya kumbura, kai baka ga komai gani ka dankara mata kuɗi. Kuma yadda zaka gane su suna da ɗan gwanda-gwanda. Duk da wannan maganar ana faɗa ba ta yi wa mutane daɗi, amma gaskiya ce. A kowane babi wani lokaci idan ka ɗauki mutanen jahiliya sai ka ga wallahi wautar da muke ayo ta fita su. Yanzu ba mun ce suna yawo tsirara wajen ɗawafi ba? To yanzu kaga su a wajen ɗawafi suke yi, su a ganin su a wautar su abin da shedan ya nuna musu suna yi ne dan neman ladan Allah. Sun tuɓe tsirara dan abin da aka ce musu kayan jikinsu an saba wa Allah da su, bai kamata su gaida Allah da wannan kayan ba. Sai suka yadda, suka ce to bari mu gaishe shi tumbur tik. To amma yau abin da mutanenmu suke mata da maza na tsaraici, su ba ma da niyyar bauta Allah ba, tantagaren iskanci. Kaga mutane kamar ruwa aka yi daga sama suka faɗo, wai mata da miji ce ta aure, a gadonsu na aure za su yi hoto kuma su turo duniya. Akwai iskancin da ya kai wannan? Shine ƙarshen iskanci. Mutanen jahiliya su a ruɗin da aka sa musu a ƙwaƙwalwarsu ibada ce, bauta Allah ce. Amma waye ya yadda ko ba ma guje cewa kana gadan aure da matarka kuna kwance za ku yi hoto ku turo cewa wannan ibada ce? Wannan tantagare iskanci ne ko a wajen wa. To muna yin irin wannan mu yanzu. In an yi magana za mu iya ce musu jahiliya. Amma ko shakka babu mu ma yanayin da muke ciki yanzu yayi kama da jahiliya. Shi yasa malaman tafsiri suka ce tunda Allah ya ce da mata wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula, ku yi zaman ku a gidajenku, kar ku rinka fita fita irin ta jahiliyyar farko. Sai suka ce to akwai ta biyu, akwai ta biyu. Saboda a ka'idar Qur'ani duk inda ya ce ula akwai akhira, walillahi al-akhiratu wal ula. To tunda Allah ya ce akwai jahiliyatul ula, to akwai jahiliyatul thaniya ko al-akhira. To wace ce jahiliyatul akhira? Suka ce wannan yanayin da muke rayuwa a ciki, duk abin da mutanen jahiliya suke, ka zo ka zuba shi a faifai kai analysis, zaka ga muna yin irinsa ko ma mun fi su. Amma yanzu muna tutiyar muna da ilimi, muna tutiyar mun waye, amma ayyukanmu irin na jahiliyar farko ne. Mutanen jahiliyar farko sun ƙi su ce la ilaha illallah. Saboda me? Saboda sun san tana da ka'idoji, tana da sharuɗa, su kuma ba za su faɗa su ƙi cika ka'idar ba. Amma mutanen jahiliyar mu ta biyu yau suna faɗa la ilaha illallah kuma su sa kafa su shura ka'idojinta, su taka. Ubangiji ya ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Su da an ce ku ce la ilaha illallah sai su ce a ba za mu faɗa ba. Me hujja? Wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Ya zami mu faɗa kuma mu zo muna saba mata? Amma ai mutum ne zai ce maka yana tutiya la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma ya kalli hoto a fasta ya ce Allah ne. Wallahi ku duba a social media, tun jiya nake takaicin wannan abu. Wata yarinya ta taba hoton Shehu ta ce Allah a takarda. Dan Allah akwai wulakancin da ya kai wannan? Dan Allah akwai rashin mutuncin da ya kai wannan? Allah a takarda. In kai magana tana lazumin la ilaha illallah kuma da safe, kuma tana yi da yamma. To kaga mutanen jahiliya farko su sun ki faɗan la ilaha illallah saboda sun san tana da ka'idoji. Idan ka ce la ilaha illallah to Allah ɗaya ne. Haka la ilaha illallah take nufi, babu wani abin bauta, babu wani wanda ya cancanta a bauta masa sai wa? Sai Allah ɗaya. To amma jahiliyar mu ta biyu a yau, la ilaha illallah mu ba haka take nufi ba. Muna iya cewa la ilaha illallah kuma mu ce kowa Allah ne, komai ma Allah ne. Allah ya kiyaye. To da haka dai wannan shine bai'ul habalil habala, kamar yadda malamai suka yi sharhi. Wa kana bai'an, Abdullahi dan Umar ya ce ya kasance wani ciniki ne ya tabaya'uhu ahlul jahiliyyati, mutanen jahiliya ne suke yin sa. Kana rajulu, mutum yakan kasance yabta'ul jazura, ya sayi raƙumi. Kalmar jazur ana nufin raƙumi, ko namiji ko mace duk ana faɗa. Shine Sheikh Basam ya ce al jazuru huwa al ba'iru zakaran kana aw untha. Kalmar jazuru raƙumi ake nufi, amma ko namiji ko mace duk ana faɗa. Wa jam'uhu juzurun wa jazairun, akan masa jam'i a ce juzur, jam'in jazur, ko a ce jazair, shi ma jam'i ne na me? Jazur, ana nufin raƙumi. To shine kana rajulu yabta'ul jazura, mutum yakan sayi raƙumi ila an tantujan naqatu, da cewa ba zai biya kuɗin ba sai taguwa ta haihu. Thumma tuntaja allati fi batniha, sannan ta cikin ita ma ta haihu. Raƙumi ne ya siya, amma ba zai biya kuɗin ba sai ga wata taguwa daban mai ciki ta haihu. Ita ma in ta haihu ba za a biya kuɗin ba sai ɗan da ta haifan shi ma ya girma ya yi ciki ya haihu. Kaga wannan fasara Abdullahi ɗan Umar kenan. Kila a wani ƙauli aka ce innahu kana yabi'u sharifa wa hiya al-kabira al-musinna bi natajil janini. Wasu malaman suka ce a'a, raƙumi ne ƙato tsoho wanda ya girma, sai a ce an siye shi, to amma ba za a biya kuɗin da aka siya ba sai ɗan ciki ya girma, an gane ko, har ya haihu, sannan za a biya kuɗin uwar ko babban da aka siya, allazi fi badani naqatihi, wanda yake cikin taguwar shi wanda yayi cinikin. To da haka dai wannan bai'i ne na garari, bai'i ne wanda shari'a musulunci bata yarda da shi ba, domin bai'i ne wanda a cikin sa ɗaya ɓangaren ya amfana, ɗaya ɓangaren kuma ko oho. To shi kuma musulunci bai yarda wani ya cuta ko a cutar da shi ba. La tazlimuna wa la tuzlamuna, la darara wa la dirara. Sheikh Bassam ya ce ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da za mu ciro na hadisi na fa'ida cikin wannan hadisi, na farko annahyu an hadha al-bai'i ala kilal tafsiraini, ko ma wace fassara daga cikin biyun nan wanda malamai suka yi, in ka ɗauka ita ce abin ya haramta. Da haka da fassarar Abdullahi dan Umar da fassarar malaman da suke ba shi ba, duk ma'anar ɗaya ce, kuma duk nau'in cinikayyar da aka ambata a cikin fassarar haramun ne. Li'annahu in kana alal awwali, domin in mun ɗauka ma a fassarar farkon, falima fihi min jahalatil ajali, abin da yasa aka haramta saboda ba a san lokacin biyan kuɗin ba. Wa in kana ala Thani, in mun ɗauki fassara ta biyu, falima fihi, shi kuma saboda abin da ke ciki, min fuqdanil mabi'i wa jahalatihi, abin da aka siyan ba a gan shi ba kuma ba a san shi ba, domin cinikin abu a ciki ba a san meye ba. Ba wuce ma ya ce mace ba ne ciki, Allah kaɗai san me za ta haifa ko. Abu na biyu, annasu ala hadha an-naw'i min al-bai'i, nassi ya zo bisa ga wannan nau'i na ciniki, li'annahu, domin shi cinikin min bai'atil jahiliya, yana daga cikin nau'in cinikayya na lokacin jahiliya. Wa illa, in ko ba haka ba, fa huwa amun fi kulli bai'in yahsulu fihi jahalatun wa ghararun, hukuncin ya shafi dukkan wani ciniki wanda a cikinsa akwai kasada, akwai rashin sani, kamar yadda na buga mana misali da cinikayyar da ake yawan yi a online ɗin nan, online business ko cinikin irin wannan coin coin din da zaka ji ana ta faɗa. Ku je ku tambayi jami'an tsaro da ma'aikatan da suke mu'amala da rigingimu na kuɗi, za su ba ku labari na ban mamaki, na ban mamaki. Kai, in ba dan wasu larurori ba a duniya, gaskiya fa shine ka bayar a baka keke da keke. An ce lokacin da aka yi cashless ɗin nan policy, ake ta canjin kuɗi, ɗan abubuwan da suka faru baya, zaɓen 2023 ne ko, kuɗi sun riƙe da kai, to ba za ka sake ba har abada. Idan kuwa ka ga mai imani an cuce shi, an sake cutarsa, to kai sa alamar tambaya, imanin ba garanti ba ne, ɗan cana ne, ɗan cana ne. Zahiri ne yake nuna maka mai imani, amma shaida ce manzo Allah ya bayar, kuma shaidarsa ba ta tashi. La yuridu mu'minu fil hujri marratayn, ba a mu'mini a rami ɗaya sau biyu. In ka cuce sau ɗaya, in ya gane ba za ka sake ba. Yana daga cikin wayan rayuwa duk waɗannan abubuwa na kurɗa kurɗa zamani ka san su dan kar a rubuta da kai. Ba wani gaggawa, ko na bi shi a sanu. Kai, ko gidan mai kaje aka bubbuga lambobin nan, aka cusa maka pipe ɗin a cikin tanki, ka ce a ɗan fito da shi, ka tabbatar man yana sauka. Ko da lambobin sai su yi ta tafiya, man baya shiga. Nawa aka yi? Sai an an ka je ka ga abin nan bai tashi Mita ba ta tashi ba. Ka je kai ta fama da masu gyaran mita, su ma su daɗa karɓa. Nan ko mitar ka lafiya lau, iska aka hura ma. Zaka ka zama waye, ka zama current. Wannan shine addini. Amma ba kawai ka zama akarami anakan lawo ba, kawai komai a tafi dai a tafi dai. To yaushe zaka waye? Duk waɗannan hulɗoɗin a duniya ake yin su. Abu na uku, hikmatun nahyi, hikimar da ta sa aka hana wannan ciniki, annahu min bai'il gharari al-mufdi ila al-maisari maisiri wal qimari. Yana daga cikin cinikayya na garari irin wannan cinikin wanda sun yi kama da caca da walawala. Duk abin da zaka bayar kai ba a baka ba, ka bayar da tabbas kai baka san me za a baka ba, ya zama caca, ya zama walawala. Kawai an zo an jujjuya maka zare ne, an ce saka canki zaka samu, kai ka ba da kuɗi, kai kuma an baka tsinke, an ce ka canka, sai abin da tsinke ya canko. Ai kaga wannan shiriri ta ce ƙwarai da gaske. Wa aklul mali bil batil, kuma yana daga cikin cin dukiya ta hanyar da bata halatta ba, ma amma ya hasulu fi zalika min ash-shijari wal khisami, tare da abin da hakan yake haifarwa na saɓani tsakanin mutane da husuma, wal adawa da kiyayya, wal bagda da gaba. Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon nisanta ta. Saboda lokaci za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka kuskure lafiya mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.